صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun na baya game da cewa lokacin muka muku bayanin cewa ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gada a gujin mahaifin shi da mahaifin shi iyakan wannan Ummu Aimana bai wa mahaifin shi, sai wasu raƙuma da kuma wasu tumaki. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gada kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gabu da ita ba har sai da ya aure sai da tina Khadija. Sannan kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta aurar da ita ga Zaidu, wanda kuma Zaid ɗin nan shi ne ya haifi Usama bin Zaid, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dana shi bisa ga cewa shine kwamandan yaƙin Yamama. To ita wannan dai Ummu Ayman ita ce wanda ta haifi Usama bin Zaid, wanda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifiyar shi ta rasu, mahaifin shi ya rasu, sai ya koma zuwa ga Abdulmuttalib, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda da ya koma zuwa ga Abdulmuttalib, to shi ya tawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne gabaki ɗayan shi. To yanzu ba wanda zai ƙara zuwa ai wai ya raina manzon Allah ko wani abu ga manzon Allah, babu shi. Ya taro manzon Allah ne gabaki ɗayan shi, fita baya bari manzon Allah ya fita ka a'a wannan magana manzon Allah ba zai fita ba. Komai kawai gashi dai da manzon Allah ne ya yadda wannan, wanda in yana abu ba a ƙetare mishi, amma manzon Allah shi zai iya ƙetare wannan abun ko ya zo har kusa da shi, wanda kuma ba wai yana zaune kana zaune kana haka, ko yana wani abu muhimmanci ka zo kusa da shi kana mishi haka, ba wannan abu. Amma shi manzon Allah dai ya dai ya zo kusa da shi, ba da wanda zai taɓa shi ne, shi ya tattaro manzon Allah ne dukan shi. Domin cewa shi Abdul Muttalib din a garin Makka babban mutum ake ganin shi, shi da yake shayar da alhazai, yake ba su ruwan Zamzam, kuma kullum Ka'aba yana gudun shi, sai suke girmama shi. Yanzu ya kwanta ka zo kusa da shi baka isa ba, amma shi manzon Allah har ya zo ma kusa da shi. To kun gani, kuma ba shi zai sa ba ka dai taɓa shi ba, ƙale shi za ka yi, iyakanka gani za ka yi. Kuma sannan haƙiƙa yana ta wajen shimfiɗa, wanda ita kuma in ya tashi ko tashi yayi duk duniya baka isa wai ya tashi yanzu yana tashi kana hawa ba, ba wannan. Amma an shimfiɗa ne zai iya tashi, zaka iya ka zo wajen wannan shimfiɗa. Amma shimfiɗan da yi na tattare da Ka'aba, ba wanda isa ya zo ya zo na bayan ya tashi. Ita ka take shi ne kaɗai zai iya zama a wannan shimfiɗa. Amma shi manzon Allah zai zo hayi kusa da shi hayya kan wannan ma shimfiɗa. To kun gani, mun ba abin da zai ce manzon Allah, ba komai da zai mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda har sai da saboda abin ya yawa kullum sai kusa da shi, kuma sai ya hau kan wannan abin ba zai bari ba. Sai ƴaƴan Abdulmuttalib, ma'ana ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ƴan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam ya Muhammad, an fi gashi abika, ka kula ba wannan shimfiɗa na mahaifinka ne da kake hawa kullum sai ka kusanta shi sai ka hau. A nan Abdulmuttalib ya je ce ku ƙale shi, wannan ɗan yana ɗebe min kewana, kuma akwai al'amarin zai faru ga wannan ɗan na da Abdulmuttalib. Wanda daga nan Abdulmuttalib ya ci gaba da kula da manzon Allah da kuma kulawa na Allah Har sai da Abdul Muttalib har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 8 a wajen shi. Wanda kuma baya bari yana fita, cewa mun faɗa muku cewa kawai shi ba zai bar manzon Allah ya fita ba, iyakan shi gida. Kuma sai wata rana manzon Allah ya fita. Shi da mutanen gari. Mutanen garin Makka irin sa'o'in nan nashi. Da suka fita suna tafiya, sai wasu daga cikin mutanen Bani Mudaliju suka shi mai ke faruwa, suka kula da kyau. Shi wancan shi in yana tako ba a ganin alama ƙasa, amma in ya taka dutse kuma sai aka ta lotse, duk abun dutse ta lotse. Sun wasu ganya gan bayan haka irin gujin dutse na an taka sai aga shi kuma manzon Allah in ya taka ta lotse. Sun wasu ganya gan ba ta lotse ba, in ya taka ƙasa kuma ba a ganin alama, su kuma yakan sai aga alama. Kai suna san manzon Allah, suna bin tafiyan shi, suna so su ga cewa ina zai shiga. Shi Adam Dalib yana ta riban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi dai bai sa barin manzon Allah ya fita ba. To shin me ya faruwa? Yana ta riban manzon Allah, ko ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da sori sori kawai ya runga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau daga nan mutanen Bani Mudalij suka ce, kai kai, wannan yaron da kake gani shi in yana tako ba a ganin alama, in ya taka ƙasa ba a ganin alama, amma in ya taka dutse sai a ga alama. Ya ce to, ya dai ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je faɗa mu wa ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abdul Muttalib, su Abu Talib, cewa ga fa dai abin wasu daga cikin mutanen Bani Mudalij ga abin da suke cewa, ku kula da wannan yaron, ku kula da shi. Abdul Muttalib suka ci gaba da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da sauran ƴan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kula da shi saboda abin da Abdul Muttalib ya faɗa musu. Sannan bayan haka akwai wani abokin Abdul Muttalib mai suna Askufin Najran, wanda shi wannan Askufin Najran ɗin shi abokin Abdul Muttalib ne, kawai siffofi yake kawo mashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kawo ma Abdul Muttalib cewa ya zo a littafin kaza cewa siffan ɗauki annabin zamani kaza da kaza da kaza ne. Kawai so wata rana yana faɗa wa Abdul Muttalib ba ai ga siffofin annabin ƙarshen zamanin. Kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce, wanda ake magana akan shi gashi zai wuce, kuma ya gan shi yana ganin manzon Allah dukkan siffofin ya gani, kawai ya ce ai huwa haza, wannan shine ma ba maganan haske kaza na, kai huwa haza, wannan shine annabin ƙarshen zamanin. Kai har ya gano. Bayan abokin nan ya tafi, shi dai Abdul Muttalib ya ƙara faɗa wa ƴan uwan manzon Allah dukkan su, ku fa kula da wannan ɗan, kun ji abin da wani ya ce cewa wai shine annabin ƙarshen zamani, ku kula da shi kada wani abin ya ƙara faruwa da shi. Suka ci gaba da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƴan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya ci gaba da kula da manzon Allah har sai da Abdul Muttalib ya kai shekara 82 yawa fati. Amma wani ruwan ya zo cewa sai da ya cika shekara 110 ne yawa fati. Shi kuma daidai manzon Allah yana shekara 8 ɗin shi, bai ƙara kowane shekara, yana 8 ne. Wannan ruwan ba ta canza ba. Inda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin zai iya tuna shin yaushe ne kakan shi Abdul Muttalib ya fati? Man Allah ce lokacin wa ana na'am, cewa zan iya tuna, wa ana ibni samani sinin, ni lokacin ina ɗan shekara 8 ne yawa fati. In ga cewa wannan magana manzon Allah ne, babu wani ƙaula da za a samu daga malamai. To kuma sai sa muka faɗa cewa mu ɗin yadda muka ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib lokacin manzon Allah ya fati ne lokacin manzon Allah na shekara 8. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kama da fahimta da ganewa dan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala muhammadin.